نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau, muna Laraba 12 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 12 ga watan uku shekara ta 2025. A lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma don neman albarka da neman lada da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da kuma addu'a Allah ya azurta mu aiki da shi a wannan kwanaki na Ramadana masu albarka, a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila a cikin garin Kano. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, muna ƙarshe-ƙarshen Suratul Isra. A jiya mun tsaya kan aya ta 100, a yau za mu ɗora kan aya ta 101. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Na'am.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce wa laqad atayna Musa tisa ayatin bayyinat. Hakika mun baiwa Musa ayoyi tara bayyanannu. A nan ayoyi mu'jizoji ake nufi. Fas'al bani Isra'ila, ka tambayi bani Isra'ila, idh ja'ahum, lokacin da ya zo masu, faƙala lahu fir'aun, fir'aun ya ce da shi, inni la azunnuka ya Musa mashura. Lallai ina zaton, ina tsammanin kai Musa mashuran, wanda aka yi sihiri ne. Qala, ya ce, laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair. Qala, ma'ana qala Musa kenan li fir'auna, Musa ya ce ma Fir'auna, laqad alimta, haƙiƙa tabbas kai ka sani, ma anzala ha'ula'i illa rabbus samawati wal ard. Ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyi da mu'jizoji sai ubangijin sammai da ƙasa, basaira, wato domin su zama gargaɗi da hujjoji. Wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura. Lallai tabbas ina tsammanin kai Fir'auna masburan, halakakke ne. Fara da an yastafizzahum min al-ardi, sai shi Fir'auna yayi niyyar, yayi nufin ya girgiza su Bani Isra'ila daga ban ƙasa, wato a Masar kenan, ya halaka su. Fa gharaqnahu, Allah ya ce sai muka nitsar da shi cikin ruwa, wa man ma'ahu jami'a, da wanda suke tare da shi gaba ɗaya aka halaka su. Wa qulna, muka ce, min ba'dihi, bayan an gama da shi Fir'auna kenan, muka ce li bani Isra'ila, muka ce ma Isra'ilawa, uskunul arda, ku zauna a ban ƙasa, ƙasa ta Falasɗin kenan. Fa idza jaa wa'dul akhirati, idan wato alƙawari na tashin alƙiyama ya zo, ji'ina bikum lafifa, za mu zo da ku gaba ɗayanku, ɗin za mu tattaro ku, ku da kuka yi imani da wanda suka kangaren da shi Fir'auna da mutanen nasu, duk za mu tattaro ku ranar tashin kiyama. To wannan ayoyi, Ibn Kasir yake cewa, in ba ku manta ba, a baya mun yi bayanin Qurayshawa sun ta gaya ma annabi ya zo musu da ayoyi, ya zo musu da mu'jiza, kuma aka saboda rahama da Allah ya yi ma manzonsa ya zama aka ƙyale su, don aya in ta zo suka ta halaka su za a yi. To shine kamar ake haƙurtar da manzo kai ya damu, ba fa shine kaɗai aka nemi a zo ya zo, wato ya zo da aya ba, ko a zo mai da aya, kuma ba shi kaɗai aka ƙaryata ba. Ga ma Musa alaihi salam, shi ayoyi daban-daban tara wanda wato ya tafi da su kenan zuwa ga Fir'auna. Domin malamai sun ce idan ayoyi ne gaba ɗaya daban-daban da aka ba Musa sun fi guda tara, sun kai wajen 16. To shine ake gaya ma manzo ya haƙuri, ga ma Annabi Musa abin da aka yi mashi, ba shi ne farau ba ya ce za a nemi aya wurinsa. Mutanen Musa alaihi salam sun nema kuma an ba su aya kuma suka ƙin imani. Shine Allah ya ce, wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Haƙiƙa mun baiwa Musa alaihi salam ayoyi, mu'jizoji kenan, daban-daban har guda tara. Guda tara, malamai suka ce ayoyin nan guda tara su ne kamar yadda ɗan Abbas ya rawaito, Mujahid, Ikrima, Sha'abi, Qatada, suka ce hiya yaduhu wa asahu wasinin wa naqsu thamarat wa tufan wal jarad wal qummal wal dhafadi'a wa dam. Su ne guda tara. Ayoyi na farko, hannu da aka bashi, in ya ɗaga hannun sai ya riƙa haske kamar torchlight. Sannan wa asahu, da sandar da aka bashi wacce in ya sake ta za ta zama macijiya. Wasinin, da fari, zamaninsa aka jarabci su da fari, ya addu'a Allah ya yi fari. Wa naqasu samarat, da kuma wato ainihin tawayar kayan marmari da suka taɓa gamuwa da su. Asan mutanen Masar suna dogaro da wannan kogin Nil ɗin, abinda aka shuka shi nan duk suke ci, suke sha, suke komai. To sai suka gamu da irin wannan fari ɗin, suka rasa kayan marmari, shi ma aya ce. Wa tufan, da kuma ambaliyar ruwa da aka yi masu ya cika gidajensu, ko ina ruwa ne, ita ma aya ce. Wal jarad, da fari, aka sako masu fari, duk noman da suka yi farin nan suka cinye, ya zama ba su da abinci. Wal qummal, da kwarkwata. Kwarkwata ita kuma haka, yanzu yara da yawa ba su san mece ce kwarkwata ba ko? Kwarkwata wani ƙwaro ne wanda yawanci ƙazanta ke kawo shi da ƙarancin kaya. Yau ka sa kaya, gobe ka sa, kai ta sa da tito, daga nan daga jikinka wannan kwarkwata za ta fita. Kwarkwata sai ta zama masu tashin hankali, ko ina kwarkwata ce jikinsu, suka yi ta soshe-soshe, duka jarabtawa aka yi masu. Wa dhafadi'a, Da kwaɗi su kuma, kwaɗi ko ina cikin ɗaka, kan gado, cikin abinci, ina ko ina kwaɗi, suka rasa yadda za su. Waddama, da jini, shi kuma jini rijiya sai a ga ruwa ya koma ya jini ruwan. A kwano an ɗiban aje sai ka ga ruwan ya koma jini, ko ina jini ne. Shi ma haka aka jarabce su da waɗannan abubuwa zamanin Musa alaihi salam, su Bani Isra'ila kenan. To shine a nan a dunkule aka gaya ma manzo cewa hakika su Bani Isra'ila an ba, wato ainihin Annabi Musa an ba shi ayoyi guda tara, duka da wanda za su nuna shi manzo ne, wanda za su zama banda waɗannan ai akwai wasu daban ko. Kaga shi Hassanul Basari cewa yayi wato na kasu samara da sinin abu ɗaya ne, tawayar kayan marmari da suka samu da fari da suka yi abu guda ne. Shi a wurin shi na taran da ya haɗa wancan shine ita macijiyar wannan sanda tashi da take zama macijiya, macijiyar aya ce. Sannan ta je a sake ta ta haɗe kayan tsafi na matsafa duk ta haɗiye su, ta dawo ta zama sanda ya riƙe kanshi, ita ma aya ce. Shine talqaful asa ma ya fi kuna. Wannan ayoyi guda tara an ba Annabi Musa alaihi salam wanda suke tabbatar da manzancinsa. Amma Allah ya ce fastakbaru wa kanu qauman mujrimin cikin suratul A'raf. Dama cikin suratul A'raf ayoyin guda biyu suka zo, guda wato sauran aka faɗi biyu a aya daban, su kuma sauran aka faɗi cikin suratul A'raf. To dukkan sin dai gaba ɗaya Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Wato suka yi musu da su bayan rawukansu sun tabbatar da gaskiya ne. Wannan ayoyi daga Allah suke, mu'jiza ce daga Ubangiji. Kuma in sun shiga matsalar suna roƙon Musa alaihi salam ya roƙi Allah ya yaye masu, ko kuma su roƙi abu ya roƙi Allah ya ba su. Lokacin da suka nemi asalwa, ko suka nemi me almanu wa salwa, suka ce roƙi Allah ya saukan masu. Aka saukan masu daga sashen abin nan ‘yan shila gasassu soyayyu, ba ruwan sai dai su ci, da darba ita kuma kamar zuma zaƙi shi ta ma su sha. Abin da aka sauka masu kenan duk daga annabi, wato Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya ba su. Amma duk da wannan suka ƙaryata, wato ainihin suka ƙaryata manzo, kamar yadda wato ainihin ya bayyana muka ji su ma Ƙuraishawa sun nemi ayoyi wurin manzo, da an saukan masu za su ƙaryata, inda ainihin Allah ya ce lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Ba za mu taba imani da kai ba sai ka zo ka fitan mana da idan ruwa a garin Makka ya riƙa bubbuga muna gani. Kaga tambaya yadda su ma can Bani Isra'ila suka tambayi Annabi Musa, haka su ma Qurayshawa suka tambayi manzo. To shi ya sa shi Ibn Kasir ya ce a nan wurin abin da ya sa aka kawo wannan dan a gaya ma manzo ya yi haƙuri. Kafin sa Musa alaihi salam an ba shi ayoyi daban-daban bayyanannu, kowace ɗaya ta isa ta sa a yadda da manzancin shi, a imani da shi, amma ina suka musa suka ƙaryata. Saboda haka sai Allah ya ce fas'al bani Isra'ila, ka tambayi Bani Isra'ila, idh ja'ahum, lokacin da ya zo masu, faqala lahu fir'aunu, Fir'aunu ya ce da Musa alaihi salam, inni la azunnuka ya Musa masura, ni ina zaton ka wanda aka yi masihiri ne. In an ce masuran ism maf'ul kenan. Wasu sun ce mashur ma'anar shi sahir, kai mai sihiri ne. Ai da bambanci ko? Ya zama shi ne mai sihirin da kuma a shi aka yi masihiri. In an ce mashur an masa sihiri, shi yasa abubuwan da yake ba cikin hankali su ba. In kuma shi ne sahir, shi ne mai yin sihirin, ma'ana shi ke sihirce idanunsa suke ganin wannan abubuwa kamar haka suke, alhali sihiri yake masu. Da ya saki sanda ta haɗiɗe igwai da sanduna na waɗancan matsafa, sai suka ce ai sihirce masu ido ya. Wannan duka malaman tafsiri sun fassara, sun ce ko dai ka ce mashur bi ma'ana wanda aka yi sihiri, ko kuma mashur ma'anar sahiran, kowane dai sun jingina ma Musa alaihi salam.
Qala laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ard basair. Annabi Musa, saboda fawa da Allah ya bashi da ƙarfin zuciya, da Fir'auna ya gaya masa wacce magana bai bashi ba sai da ya mai martani. Ya ce mashi, kai ina zaton, ina tsammanin wanda aka yi sihiri ne. Ala nan take ce laqad alimta, haƙiƙa kai Fir'auna ka sani, ma anzala haula illa rabbus samawati wal ard. Ba wanda ya saukar da wannan ayoyin da kake gani, a ce sanda gata ga torchlight da sauran abubuwa wanda Allah ya bani na mujiza, kai ka san ubangijin sammai ne ya saukar da su. Basaira, dan su zama mai wato wa'azi da gargaɗi, su zama hujja gare ni, ni manzan Allah ne, kuma su zama hujja ga cewa abin da na zo da shi gaskiya ne. Shi ma sai ya rama ya ce wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura. Lallai ne ina zato kai Fir'auna halakakke ne. Masbur ma'anar shi halikun kenan. Ina zaton kai halakakke ne. Kaga bai jinkirta ba, bai saurara ba, shi ma mai masa da martani gwargwadon yadda ya masa. Ƙala ya ce bayan nan fa'ara da an yastafizahum min al-ardi. Fir'auna ya gayyato 'yan sihiri da kan shi yasa aka yi gayyarsu. Shi ne ya aika gari gari a gayyato masa wanda za su zo su ƙura Musa. Musa alaihi salam sihiri yake. Ga samo ƙwararru a zo a yi muƙabala, a yi taralliya, a ga waye mai gaskiya. Shi da kanshi ya aika aka zafo su ƙwararru. To duk da yawan nan abubuwa ya zo, Annabi Musa Allah ya bayyana cewa shi manzon Allah ne. Suka saki kayan tsafin su suna watsal-watsal kamar macizai na gaske. Har Musa ya so ya firgita, Allah ya ce kar ya firgita, kar ka tsorata, kar ka firgita. Sannan aka ce shi kuma ya saki tashi sandar. Wannan faranar da aka yi taro aka yi shela, duk jama'a sun zo. Fir'auna yana sa ran za a kura Musa, ya gashi ya saki tashi sandar, da ya saki shine duk ta haɗe su. Sannan aka ce ya ɗauki kayan sai riƙe, ta dawo ta zama sanda. Wannan abu kaga an gama ƙurewa, ya rasa yadda zai yanzu kuma ya za a yi ma Musa. Duk hanyar da za a bi a wulaƙanta shi an yi, Allah ya kare kayansa. Yanzu ya sami ɗaukaka. Su 'yan sihirin da suka zo nan take suka ce sun yi imani da Ubangijin Musa alaihi salam. Suka yi sujuda, suka yi imani. Fir'auna ya ce yanzu za ku yi imani tun ban ba ku izini ba? Kuma shi ya koya maku sihirin kenan. Shi fa yasa aka tattaro su. Ba su taba haɗuwa da Fir'auna da Musa ba alaihi salam. Amma dan ya wawantar da mutane sai ya ce kai ka koya masu sihiri, kuma ku yanzu tunda kuka yi haka zan sa a daddatsa ƙafa ku da hannayenku. Ma'ana suka ce duk abin da za ka yi ka je ka yi, mun riga mun yi imani da Ubangijin da ya halicce mu, Ubangijin Musa alaihi salam. To kaga yanzu Fir'auna kuma hiya ƙwararru wanda ya gayyato su za su cece shi, su ma yanzu sun zama tare da Musa. To daga nan sai Fir'auna ya sake sabon shiri. Shine nan aka kama gani a dunkule. Muna ganewa? Allah ya ce fa'ara da an yastafizahum min al-ard. Sai Musa, wato sai Fir'auna ya so ya girgiza su daga ƙasa. Duk bani Isra'ila aka tattaro su. Fir'auna da rundunarsa ya sa su gaba. Ina za a yi a halaka su? To a kai su gaban teku, wannan Bahar Maliya ɗin nan gaban ruwa, baya kuma Fir'auna da rundunarsa. Kaga sai a matse su kawai, ko su zo su yi saranda a kashe, ko kuma su faɗa ruwa su mutu. Ko? To duka ba wanda ya faru. Dan Allah ya nuna Allah shine Allah. Suka sa su gaban, da aka zo kusa da ruwan, ya za su yi? Suna cikin ruɗu da damuwa. Ya ce kar su ji tsoro, Allah na tare da shi, eh, kuma zai ba su mafita. Nan take Allah ya ce ka daki ruwan da sandarka. Da ya daka, su wannan bani Isra'ila suna da gida 12. Haka sandar da ta daki ruwan ya yi hanya 12. Bani Isra'ila suka shiga suka wuce suka haye. Fir'auna ya shiga da rundunar shi, ruwa ya haɗe da su. To shine a nan nan ma a dunkule sai Allah ya ce fa aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a. Sai muka nutsar da shi Da shi da wanda suke tare da shi gaba ɗayansu ba wanda ya sha. Kun ga yadda Allah yake ko? Kaga shi ya so ya halaka annabin Allah, sai Allah ya tseratar da annabin Allah da jama'a su, shi kuma aka halaka shi. Wannan shi yasa mu ji tsoron Allah har yau har gobe. Ba wanda ya gagari Allah. Wallahi duk wanda kaga an bar shi yana abin da ya ga dama, sakin talala ne irin na Ubangiji kawai. Amma Allah ya so damƙa shi, sai a damƙe shi. Allah ya ce wa qulna min ba'dihi, bayan shi an gama wancan, an halaka Fir'auna, shi kuma Annabi Musa ya tsallake da mutanensa Bani Isra'ila. Shine sai muka ce wato li Bani Isra'ila skunul arda, muka ce da su ku zauna a ban ƙasa, ƙasar Falasɗin kenan, tunda sun shallake yanzu sun ban Masar, yanzu ku tafi ƙasar da take dama nan annaba suka fi zama, tafi can ka zauna kai Musa alaihi salam da kai da Bani Isra'ila. Amma fa idza jaa wa'dul akhirah ji'na bikum lafifa, idan wato wa'adi na tashin kiyama ya zo, duk za mu zo da ku ga baki ɗayan. Kun gane wannan? Ashe kaga kenan Allah subhanahu wataala ya kawo mana hikayoyin nan cikin Qur'ani ba don mu ji su ba kawai mu yi mamaki, a'a, don mu fahimce su, mu yi aiki da darasin da ke cikin su. In dai abin da Allah ya yi ma Fir'auna da jama'a sana halakawa, abin da Allah ya yi ma mutanen Annabi Nuhu, aka saukar da ruwa gaba ɗaya ba wanda ya tsira sai wanda ke cikin kwale-kwale, jirgin ruwan da Annabi Nuhu ya ƙera. Adawa haka nan aka tserar da annabinsu da jama'a saka halaka su. Samudawa ko mutanen Annabi Ludu, to waye ne zai gagari Ubangiji? Waɗannan dukkan su ‘yan uwa Allah Maɗaukaki ya halaka su. Al'umman manzo an batta, amma fa ba ta gagara ita ma a zo mata da abubuwa na damuwa ba yayin da ta zama ta kauce ta ƙibin hanyar ta daidai. Waɗancan ayoyi da muka ce kun ga almanu wassalwa, wannan su kuma daga baya ne. Ayoyi 9 da aka Nabi Musa ya je wa Fir'auna daban. To bayan ya tsallake ya tafi shi Annabi Musa da Bani Isra'ila, su kuma sai suka zo suka fara zama mashi matsala. Mun san tun daga tsallakewa, suna tsallakewa suka ce ija Allah na ilahan kama lahum aliha. Suna fa tsallake yanzu fa suka baro daga azabar Fir'auna, amma suka ce ka sa mana Allah mu kamar da can suke da Allah, wai sa mana, har sun manta da abin da Allah ya musu na tsiratarwa. Daga nan ya fara rikici da su, suka yi ta mashi wahalar da shi su ma. To haka dai su ma har ta kai cewa ya roƙa masu a saukan masu da abinci daga sama, ma'idatan minas sama yakunu lana idan haka suka yi wannan addu'ar aka saukan masu, za su yi imani, sun yi haka. Ayoyi iri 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 aka zo, ruwa suke so shi ma a saukan masu da ruwa ko wai sasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka alhajara fanfajarat. Shi ma suka shiga rashin ruwa da wahala, suka ce ka roƙa mana Allah ruwa daga dutse, ka da kai ruwa ya zo. Yadda ki dutse, ai ba dutse ake samun ruwa ba, haƙawa ake a ƙasa, amma yadda ki dutse da sandar ta shi kenan ruwa ya ɓalle jikin dutse, aka yi tasha suka wadata da ruwa. Ba aya ba ce? Sai ya kamata a ce su imani da shi. To waɗannan ayoyi haka aka yi ta saukan ma Annabi Musa da su, amma ina ba su yi imanin ba. Saboda haka wato ainihin imanin kun san daga Allah ne. In Allah ya azurta bawa to sai ya samu. Shi yasa malamai suke cewa wato ainihin a da saukar da ayoyi zai zama darasi na ai imani, to da su mutanen Fir'auna ba su yi masu tawaye ba. Aya 9 amma sun yi. Hakanan shi Fir'auna ya san Musa alaihi salam abin da ya zo da shi gaskiya ne ko? Amma bai imani ba. Ashe kun ga ba sanin gaskiya ne ke sa wanda ya san gaskiyar ya biye aiki da ita ba, har sai ya sami dacewa daga Ubangiji. Ai wani mutum ya san gaskiya gaskiya ce, amma ya ƙi aiki da ita, kamar yadda Fir'auna ya ko? Shi yasa zai yi wani ya san gaskiya ya fandare ma gaskiyar, ya kangare mata. Abdullahi bin Ubay bin Salul, ah ba ai ya san annabi annabin Allah ne.
Amma saboda munafunci da kuma da shi zai zama sarki a Madina, annabi da ya zo ana ga annabi kuma ke ta wani Abdullahi. Daga nan hasada ta shiga, yake imani na gaskiya, kaga ya san gaskiya ce. To shi yasa kullum yan uwa, in ka ga gaskiya, ka gane ta, ka fahimta, ka bi ta, kai aiki da ita, to gode ma Allah. Taufiki ne daga Allah. Wani na nan ya san gaskiya amma ya ƙi binta. Amma kafiran duniyan nan yau da yawa wasu su sun san musulunci shine addinin gaskiya, amma haka nan sun kangare, sun kafe akan kafircin da suke. Allah Ubangiji ka tsare mu. Na'am, ya Allah ya ce:
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Na'am.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Shi alqur'ani da gaskiya muka saukar da shi, sannan kuma da gaskiyar ya sauka. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Kuma aiko ka ba face sai dan ka zama mai bushara kuma mai gargaɗi. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala nas. Haka nan da qur'ani da muka saukar maka shi ma dan ya zama bayani. Faraqnahu shine wato muka rarrabe shi, litaqra'ahu 'ala nasi ala muksin, dan ka karanta ma mutane shi wato bi a bi daki daki da sannu sannu. Wa nazzalnahu tanzila, kuma muka saukar da shi daki daki. Wannan aya ta farko, bil haqqi anzalnahu, magana ne kan Qur'ani, falalashi ake tabbatar ma manzo sallallahu alaihi wasallam shi Qur'ani, alqur'anul majid, annahu bil haqqi nazala, ya sauka da gaskiya, shine mutadammina lil haqq. Qur'ani yana kunshe da abin da yake cikinsa duka gaskiya ne, dan zancen Allah ne. Duk abin da ke cikin Alqur'ani na kisoshin can da ake ta gaya mana, Adawa, Samuda, duk gaskiya ne, haka ta faru. Da maganar tashin kiyama nan gaba yadda za ta faru, da wuta da aljanna, duk gaskiya ne. Duk abin da ke cikin Alƙur'ani, hukunce hukuncensa gaskiya ne. Shine Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da shi, wato ya ƙunshi gaskiya. Kamar yadda wata aya Allah ya ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmi. Lallai wato sai dai Allah yana shaida bima anzala ilaika, abin da ya saukar zuwa gare kan nan, anzalahu bi ilmi, Allah shi ya saukar da shi da iliminsa da saninsa, ma'ana ya ƙunshi ilimin da Allah kenan. Shi Qur'ani, kana so ka san Allah, to karanta Qur'ani. In kana so rayuwarka ta kyau ta komai, sa Qur'ani ya zama tsarin rayuwarka. Shi yasa wato shi Qur'ani mutadamminan ilmi Allah allazi arada an yattali'akum alaihi min ahkamihi wa amrihi wa nahyihi. Allah ne ke so ya tsinkayar da mu hukunce hukuncensa, wato ainihin da umarninsa da haninsa, shi yasa aka sauka mana da Alqur'ani. Shi yasa Allah ya ce wa bil haqqi nazala, ma'ana da gaskiya ya sauko, ya iso daga Jibrilu, Jibrilu kuma zuwa ga manzo, sannan kuma manzo zuwa ga al'umma samu kenan. Wasala ilaika kenan ya Muhammad, mahfuzan mahrusan, lam yashib bi ghairihi wala zida fihi wala naqasa min. Qur'ani ya zo tantagare shi yadda yake daga Allah, Jibrilu, sannan zuwa ga manzo. Shi yasa ya ce wa bil haqqi nazala, da gaskiya ya sauka, ba wani abu da aka cakuɗa aka saka. Jibrilu shine aminul wahayi na mala'iku, annabi kuma shine aminul wahayi na mutane. Dukkan su amintattun Allah ne, ta hannunsu Qur'ani ya zo. Shi yasa Allah ya ce wa bil haqqi nazala. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Ba mu aiko ka ba ya Muhammad sai dan ka zama mubashiran. Ana babban aikin manzo shine me? Guda biyu: bushara, wanda ya bi Allah da manzansa ya riƙe Qur'ani, to zai mai bushara da aljanna. Duk ayoyin da za a yi Qur'ani duk a wannan abubuwa yake kai kawo. Ka bi Allah, an ce Kai hajji, kai komai, ba shine ittiba awamirillah ba? To za a yi ma bishara da aljanna, kuma duk ayoyin da za su suna bayanin aljanna duk suna nan. To sannan kuma nazir, kuma annabi aikin shi gargaɗi. Wanda ya kangare, ya ƙi bin Allah, ya bi son zuciyarsa, to shi kuma zai gamu da fushin Allah, zai gamu da ukuba, zai gamu da azaba. To kaga aikin manzo kenan. Ma'ana ana so a cewa shi manzo babu baya tilastawa. Musulunci gaba ɗayan shi la ikra fi din. Eh, ko da aka ce wanda ya ridda za a kashe shi, wanda ya shigo musulunci kenan, ya shigo an nemi ya bar shi, aka nemi ya tuba ki, za a kashe shi. Amma wanda bai shigo bai ce ba zai musulunci ba, ba wanda ya ce a tilasta mai dole sai yayi. A bar shi je kafircin shi, kamar yadda za mu ji a nan gaba wata aya da take nuna haka. Ma kenan annabi baya tilasta ma kowa, aikin shi bushara, aikin shi gargaɗi. Kuma haka duk wani wanda zai magajin manzo ne kenan, shi ma aikin shi kenan. Allah ya ce wa qur'anan faraqnahu, haka nan da kuma wato ainihin mun saukar da qur'ani shi ma wato ainihin a matsayin me? Dan ya zama faraqanahu, wanda zai zama rarrabewa da tantancewa, ba kawo shi a dunkula ba. Shi ƙur'ani yana da sauka kamar kala uku yadda malaman abin da suke faɗi, ulumul qur'an. Ai nuzulul qur'an an ce kala uku ne. Akwai wato saukar shi ila lauhil mahfuz, Allah ya sauka da shi zuwa lauhul mahfuz, sauka ta farko kenan. Daga lauhul mahfuz kuma ila baitul izza. Eh, baitul izza wani gida ne a sama ta ɗaya. To shi kuma nan aka sauka da shi kacokan. A yaushe? Daren lailatul qadri. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahrin. Wannan daren na lailatul qadri shi aka sauko da Qur'ani kacokan dunkule daga lauhul mahfuz zuwa baitul izza, sauka ta biyu kenan. Daga nan kuma saukar da shi na uku ilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam munajjaman wa mufarraqan fi 23 sana. Saukar da shi da aka yi kaɗan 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 gwargwadon buƙata cikin shekara 23. Shekara 13 annabi na Makka, shekara 10 annabi na Madina. Shekara 23 aka gama sauka da Ƙur'ani gwargwadon buƙata, ba a sauko da shi gaba ɗaya ba, dan da haka ne ba za a iya aiki da shi ba, ko ba za a iya fahimtar shi a gane ba. Yanzu ka ɗauki ayar shan giya, yadda ta sauka sau uku ko? Saboda yadda za a iya aiki da abin lokaci guda ba zai yiwu ba. Lokaci guda da aka saba shan giya wurin mutanen wannan zamanin, ta zama kamar abinci a wurinsu, ka ce za ka raba su da ita ranar. Kamar masu kula da masu shan ƙwaya yanzu, in ka je suna maka bayani, aka kawo masu yara masu shaye-shaye, ba su hana su shan gaba ɗaya, sai dai su ta ɗan ragiya, suna ragiya. Dan wani aka hana shi sai kamar zai hauka, hauka tubur zai yana ɗan san mashi, ana har a hankali kuma. To haka haka Ƙur'ani ya sauka munajjaman. Ka dubi ayoyin da suka sauka a Makka, duk akan tauhidi, ana gina aƙida, a raba mutane da shirka da bautar kowa da yadda da kowa sai Allah. Aka gina aƙida tukunna, aka dawo Madina sai hukunce hukunce, tunda an bi Allah sai mai kuma sai kuma hakan an ce zai kai sallah za a yi, zai kai azumi zai yi, zai kai waye. To kaga haka Qur'ani ya sauka, shine Qur'anan faraqanahu litaqra'ahu 'ala an-nas ala mukthin. Qur'ani mun sauka maka da shi daban-daban domin ka karanta ma mutane shi ala muksin, wato a sannu sannu. Wa nazzalnahu tanzila, kuma muka saukar da shi wato ya zama ainihin daki daki. Haka aka saukar da Qur'ani. Yanzu sura nan da muke sura ce Makkiya, aka ji hukunce hukuncen duk bayani ne na wato ana maka sannan muna ganewa da kyau. Ayoyi madaniya kuma za ka ji hukunce hukunce ne cike cikin su ko? To haka Allah ya ce wannan akwai hikima a ciki, shi yasa Qur'ani ya zo daban-daban, bai zo a dunkula ba. Mai Allah ya ce?
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا.
Na'am.
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Na'am.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce qul aminu bihi aw la tu'minu. Ka ce ku yi imani da shi alƙur'ani ko kuma kada ku yi imani da shi, duk ɗaya ne. Innal ladhina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim, lallai waɗannan da aka ba su ilimi min qablihi gabanin shi ƙur'ani, su ne Yahudu da Nasara kenan na ƙwarai ɗinsu, idza yutla alaihim, idan aka karanta masu shi alƙur'ani, yakhruna lil azqani sujadan, sukan faɗi wato ainihin akan fuskokinsu suna masu sujuda. Wa yaquluna, sukan ce subhana rabbina in kana wa'adu rabbina la maf'ula. Tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, in kana wa'adu rabbina la maf'ula, lalle alƙawarin Ubangijinmu ya kasance abin aikatawa ne, abin aiwatarwa ne. Wa yakhruna lil azqani yabkuna, sai su fada akan su fuskokinsu suna kuka, suna sujuda kenan. Wa yaziduhum khushu'a, kuma sai Qur'anin nan ya ƙara musu tsoron Allah da ƙanƙan da kai. Fana ana gaya manzo ne sallam dangane ga wato ainihin kafirai. Ana ce mai ka ce ya Muhammad li haula al kafiri bima ji'tahum bihi min hadha al qur'an al azim aminu bihi aw la tu'minu. Ka gaya masu kafiran zamaninka har ma yau har gobe, ko ku yi imani da shi ko kar ku yi imani da shi, sawa'un amantum bihi am la, wa huwa haqqun fi nafsihi anzalahu Allah wa nawaha bi dhikrihi. Shi dai Qur'ani gaskiya ne, kuma Allah ya nusar da mu zuwa ga darajar Qur'ani da falalarsa da komai a duk sauran zamanin da suka wuce. Su Kiristoci a cikin littafin su, su ma Yahudawa a cikin Attaura, wancan cikin Injila, duk an yi bayanin Qur'ani kuma an yi bayanin manzo a littattafansu. Saboda haka zamanan da suka wuce da littattafan da aka sauka, duk manzannin an gaya masu Qur'ani shine littafi na ƙarshe, kuma an gaya masu manzo wanda zai zo da shi, duka sun sani. Ashe kaga kafiran zamanin ka kai manzo, in sun imani ma ba su bi Qur'ani, tuni falalar shi ta bayyana. In sun yin imanin su zai amfana, in sun kangare haka nan su zai cutarwar kangarewar za ta shafa. Saboda haka innal ladzina utul ilma min qablihi, waɗannan da aka ba su littafi gabanin, aka ba su ilimi gabanin shi Qur'ani, ana nufin min salihi Ahlul kitabi kenan, alzina tamassaku bi kitabihim wa yuqimuna wa lam yubaddiluhu wa yuqimunahu wa lam yubaddiluhu wa la harrafu. Wato waɗanda suke na Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, wanda ba su canza littafinsu ba, ba su hargitsa shi ba, ba su saka abin da babu ba. A san Bible yanzu da ake karanta a ce maka Yohana ya ce, Luka ya ce, Bulus ya ce, waye duk waɗannan ba abin da aka sauka ma Isa alaihi salam kenan ba. Wanda suke da asalin wanda suka riƙe littafin ba su hargitsa ba, to da annabi ya zo shi kan waɗannan sai suka ce, wato sai suka kasance idza yutla alaihim, idan aka karanta masu shi alqur'ani, me suke? Yakhruna lil azqani, sai su faɗi suna masu yin sujuda da fuskokinsu sujadan, wato shukuran alama an ama bihi alaihim, suna mama Allah godiya a bisa ni'imar da ya masu, min ja'alhi iyahum ahlan an adraku hadha rasul, ta yadda Allah ya sa su suka riski wannan manzan wanda suka karanta a littafin su labarinsa zai bayyana. To sai gashi Allah ya raya su, sun zo sun sami wannan manzan ya bayyana, ya zo da littafin, sun ga littafin, sun yi imani da shi. Kaga su faɗuwa da suke suna ma Allah ne godiya, sun gode ma Allah a bisa ni'imar da ya masu na raya su, suka zo zamanin manzo suka yi imani da shi, suka yi imani da kuma littafin da aka sauka mai.
Shine sai su ce subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Ubangijinmu, suna masu girmama Allah kenan bisa wato ni'imar da ya masu, ya raya su har suka zo zamanin manzo suka same shi kenan. Subhana rabbina in kana wa'adu rabbina la maf'ula. Ce lalle alƙawarin Ubangijinmu mai aikuwa ne, mai aikatuwa ne. Allah ya alƙawarin zai saukar da littafi na ƙarshe da manzo na ƙarshe. Mun karanta a littafinmu, yau gashi Allah ya cika wannan alƙawarin mun gani. Abin da suke cewa kenan. Kun ga ashe ana samun na ƙwarai. Na ƙwaran su ne wanda suka zo suka yi imani da manzo. Mutanen Najaran kiristoci ne, suka zo suka sami manzo suka yi imani. Salmanul Farisi da yana kan addinin mai Yahudawa, shi ma ya zo ya miƙa wuya. Irin waɗannan su da sun karanta abin a littafin su kuma suka zo suka ga annabi ya bayyana suka yi imani da shi, to su ne nan ake ba mu labari. Ayoyin ƙarshe mai Allah ya ce.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Na'am.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Na'am.
ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Na'am. Allah malaukaki ya ce ƙul, ka ce udu'ullaha aw udu'ur Rahman. Qulid, wato Allah ya ce qul ud'ullaha aw udu'ur Rahman, ka ce ku kirayi Allah ko ku kirayi Ar-Rahman mai rahama. Ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Duk wanda kuka kira cikin waɗancan sunaye na Allah, to Allah yana da sunaye kyawawa, wato duk ɗaya ne. Wala tajhar bi salatika, kada ka bayyana wato ka ɗaga sautinka, wala tukhafit biha, kuma kada kai ƙasa da shi, wabtagi baina zalika sabila, ka nemi tsaka tsaki, ba ɗaga sauti sama ba, ba kuma rintse shi ba yadda ba za a ji ba a sallarka kenan. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada, har wa yau ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi lam yattakhidh walada, wanda bai riƙi wani ɗa ba, wa lam yakul lahu sharikun fil mulk, kuma ba shi da shariki, abokin tarayya a mulkinsa, wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm, haka nan kuma ba shi da wani mataimaki da zai kare masa wato kaskanci, shine wato ainihin wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm. Wa kabbirhu takbira, ka girmama shi girmamawa ta sosai. Wannan ayoyi na ƙarshe na wannan sura mai albarka, Allah ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. Me yasa aka kawo wannan? Aka ce ka ce ku kira Allah ko ku kira mai rahama. Alamai suka ce dalilin wannan, a hadisi ya inganta wajen sababin saukar wannan aya. Hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce ayat ta sauka ne lokacin da manzo sallallahu yana Makka da shi da sahabbansa suna abubuwa a baƙoye a lokacin. To shine sai wannan aya ta sauka, wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, kada ka bayyana karatun qur'anin ka a sallah ƙarara, wala tukhafit biha, kuma kada ka ɓoye shi yadda sahabbanka ba za su ji ba. Qala, sai ya ce kana idza salla bi ashabihi rafa'a sautahu bil qur'an. Nabi ya kasance kan wannan aya ta sauka a Makka, yana karatu da sahabbansa sai ya ɗaga sautinsa da ƙarfi. Falamma sami'a dhalika al-mushrikuna sabbu al-qur'ana wa sabbu man anzalahu wa man ja'a bi. Mushrikai suka ji karatun Qur'anin, tunda suna ji aiko Qur'ani larabci ne kuma sun iya. To saboda adawar da suke da Qur'anin da wanda aka saukan ma da Qur'anin, in annabi yana karatu ya ɗaga sauti suka ji, sai su zagi Qur'ani, su zagi wanda aka saukan ma Qur'anin.
Kuma su zagi wanda ya saukar da Qur'ani. Kaga kafirci ya kai kafirci kenan ko? Kafiri, ɗan uwa, kafiri fa ba fa ya san musulunci fa. In ka ga wani na son musulunci, to Allah ne ya shirye shi da shirya kawai. Amma duk kafiri bai ƙauna musulunci. To haka suke a zamanin, sai su zagi Allah, su zagi manzo, kuma su zagi Qur'ani. Qala fa qala Allah ta'ala li nabiyyi, daga nan ne sai Allah ya gaya ma annabinsa, wala tajhar bi salatika, kada ka bayyana karatun sallarka, ka ɗaga sauti yadda kafirai za su ji, tunda in sun jin zai sabbaba zagin Allah da zagin ka da zagin Qur'ani. Kuna ganewa? Wala tukhafid biha, kuma kada ka ƙasa da karatun an ashabika, idan sahabbanka ba za su ji ba. Wala tasma'uhumul qur'ana hatta ya'khudhuhu anka, ya zama kuma kana ya asirce ba za su ji shi ba yadda za su koyi Qur'ani a wurinka. Ma'ana a Makka sannan yanayi yadda yake, ga kafirai ana tare da su, kamar yadda yanzu wasu ƙasashen musulmi suke fama, ba su isa su sa lasifika ta fita waje ba, daidai iya masallaci kawai. In suka sa ta fita, kafirai za su yi ƙara su ce an yi disturbing ɗinsu. Eh, dole sai dai iya inda kuke, kamar yanzu nan dole sautin nan he iya wanda suke ji a nan, a waje an shiga haƙƙinsu. Haka kafirai suke yanzu inda kafiran suke. To haka na zamanin manzo, sai Allah ya ce sassauta sautinsa. Ashe kun ga musulunci yana tafiya a hankali. Lokacin da aka zo Madina, daula ta kahu, shikenan ba kuma wani mai cewa ba za a ɗaga sauti a karanta Ƙur'ani ba. Shikenan za a ɗaga Ƙur'ani a ji, ka ji, wani ya ji. Yau gashi nan ma lasifika za a sa. Ka je Makka yanzu ka ji yadda sauti yake tashi a wannan haramin ko ina. In aka yi kiran sallah, in ana karatun Ƙur'ani, saboda Makka kuma ta zama gari na musulmi. Wannan a wancan lokacin ne ya zama saboda ana reno a lokacin. Annabi bai da ikon in ya matsa ma abin da ya fi haka ma za su yi mashi. Za su zo ba ne ma suke salaka shi ba, Allah ne ya kare shi. Wannan halayyar kafirai kenan, sai aka ce tsaka tsaki. Wasu malaman suka ce har yau ana ganin in za ka yi sallah ya zama karatun ka tsaka tsaki, kada ka tsaga sauti can. Wasu suka haɗa hada addu'a, in za ka yi addu'a ma ita ma ka sa sautin ka daidai wa daida. Wasu ke hana irin wannan, ka zo da daddare ka sa lasifika za ka yi karatun Ƙur'ani da sunan musaffa ko tukuri, a sa a hana mutane bacci, duk laifi ne. Inda kai za ka yi ka sa iya yadda za ka ji iku iku, kar ku hana mutane bacci. Allah ya ce qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada. Kaga nan kuma ana daɗa tabbatar da tauhidi kenan. Yadda surar ta fara haka kuma gashi ta cike da abin da yake godiya ga Allah wanda yake lam yattakhiz waladan, wanda Allah bai riƙe ɗa ba, abin da kiristoci suke jingina mai da su da ainihin mushrikai da ma wato Yahudawa duka Allah ya kore. Sannan walam yakul lahu sharikun fil mulki, mulkin da yake da shi baya tarayya da kowa. Wani ya zo ya tallafa mai, waziri ko wani waye ne mai tallafawa, Allah bai buƙatar wannan a mulkinsa, shi kaɗai ke gudanar da komansa na halittarsa. Walam yakul lahu waliyyun min dhulli, Allah ba shi buƙatar wani mataimaki da zai kare masa ƙasƙanci. Ce Allah yana da wani abu na tawaya ko na naƙasu, wani zai kawo ɗauki, kamar yadda duniya masu mulkin duniya suke, zaka ga sun kawo ne don ya kare musu yawa, an kawo wato Allah duk bai buƙata wannan. Wa kabirhu takbira, a girmama Allah girmamawa. Wannan ayoyi ire-irensu sun zo suna nan da yawa. Magana can farko da aka ce ko ku ce mai rahama ko ku ce Allah, wai mushrikai ne su ba su yadda a kira Allah da Ar-Rahmanu ba. Sun san Allah da a ce Allahu, amma ba su san shi da Ar-Rahmanu ba. Ar-Rahmanu ne ba su so a faɗi. Shine aka ce ko ma wane, ko a ce Ar-Rahman ko a ce Allahu. Banda wannan ma Allah yana da wasu sunaye na daban. Wallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada war rahmanur rahim. Ƙarshe dai aka ce lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati ko samawati wal ard wa huwa al azizul hakim. Eh, Allah yana da sunaye kyawawa. A wani wuri aka ce fad'uhu biha, ku kiraye shi da su. Duk sunayen Allah, Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, ako dukkan su, eh, Al-Maliku, Al-Quddus, Assalamu, duk ka taho har zuwa 99.
Da kuma ka taho wanda ma ba cikin wannan 99 ba Qur'ani ya kawo. Dukkan su sunayen Allah ne kyawawa, kuma ya ce za ku roƙe shi, ku roƙe shi da su, ku yi tawassuli da su. Allah mai gafara ne, ka gafarta min. Mai rahama ne, kai ma rahama. Kai mai azurtawa ne, ka azurta ni. Kai mai duk waɗannan sifofi nashi ne haɗe da sunansa, roƙe shi da su. Wannan ita ce ƙarshen wannan sura ta Isra, wacce muka zo ƙarshenta aka nuna mana lokaci. Fatan mu abin da muka karanta a ciki, Allah ya na ilimi da hukunce-hukunce duka, Allah ka ba mu ikon aiki da su. Allah ka ba mu ladan abin da muka karanta, kurakurai da ne kuma Allah ya gafarta man. Insha Allah sai Suratul Kahfi za mu ci gaba. Waɗancan ayoyi na ƙarshe, Allah ya ji kan malamin mu Dr. Aminu Din Abubakar, a wurin shi muka haddace su lokacin yana yawan karanta su a cikin sallah, qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. Yana karanta su lokacin yana ganiya ta da'awa. To kaga duk sun tafi, kamar yadda nake ga muku jiya, Suratu Maryam, irin Suratu Ibrahim, mun koyi tafsirin su wajen su Sa'idu Jingir. To haka wannan rayuwa ba tabbata za mu yi ba, kuma muna nan wata ran sai ka ji an ce mun tafi. Allah ka sa mu cika da imani. Masu neman addu'a, muna addu'a Allah ya ba su lafiya. Masu neman duk abin da ake nema, ana tawassuli, ha? Masu dai neman addu'a daban-daban, da wanda suka nema da ma wanda ba su neman ba, Allah ya fi mu sanin bukatunmu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Kuma akwai bakko muka mai da nace yana asibiti kwance, muna neman addu'a ko Allah ya ba shi lafiya. Malam Abdulwahab an ce ya ji sauƙi ya dawo, Allah ka kare shi da lafiya, kare mu da lafiya gabaki ɗaya. Akwai ɗan uwa da ya koka cewa masu ɗan zama daga baya-baya, wasu suna kwanciya rib da ciki. Kwanciya rib da ciki mun san haramun ce. Kwanan nan muka karanta a wannan babi na kwanciya cewa Nabi ya hana ka zo ka kwanta rib da ciki. An hana. Ko dai ka kwanta da tsagin ka na dama ko na hagu. Amma ka zo ka yi rib da ciki ka kwanta haka, shari'a ta hana. Sannan wasu kuma suna group a baya su ta surutu ana karatu, suna disturbing ɗin masu sauraro. Masallaci wurin karatu ne, wurin zikiri ne, wurin sallah ne. Saboda haka in an shigo a mai da hankali kan abin da muke, lokacin karewa zai, yanzu gashi har ya kare. Saboda haka ni kuma riƙa ladabtuwa da ladabi na makaranta. Nan makaranta ce, ka zo ka zauna kana surutu da wasu, kaga zaka baka bi ladabin makaranta ba, ko kuma ka kwanta lokacin da ga dattawa nan zaune su ba su kwanta ɗin ba, kaga ka saba ladabin makaranta. Allah ya sa mu gyara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.